Zakka koko?
Yana tambaya hilaye ya sayi gehen gari, yana jiran su ƙara kuɗi, su yi kuɗi ya saida su, ko zai hidda musu zakka? Ba su da zakka, sai an saida su.
Sai tambayar shi ta biyu, ya ce kuma hili ne da ya sayi, yana niyyar ya gina ya zamna, to kuma sai ya saida shi saboda wani dalili, to kuma wannan kuɗin ko zai hidda masa zakka?
Mutum da yake da fili za a yi ginawa ba na saidawa ba, amma sai ya saida saboda wani dalili, saboda wata buƙata, to ko zai hidda ma wannan kuɗin zakka? Zai hidda masu zakka. In suka yi daidai da lokacin da yake zakka, sai ya gama da su ya hidda zakka. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, muna tambaya dangance da kasuwanci da ake yi saman rezo soso. Mutum ya ɗora hoton ko mota haka ko salula ko dai wasu kaya. To idan ya ɗora kuma sai shi kayan ba shi ke da su ba, wani ne ke da su. Sai aka ba shi farashi na kayan. To shi ma ɗora da ya sai sa farashin shi. To kuma shi ma gare shi akwai mutanen da suke ɗauka su ma sai su sa farashin su. To sai su sai da waɗannan kayan, kuma alhali kayan ma ba nan cikin ƙasa ake sayan su ba, waje ake sayan su. To shi ne ke tambaye wannan kasuwancin menene hukuncin shi?
Ya halitta. Yana tambaya dangane da kasuwanci da ake bisa rezo sosiyo, kaman mutum ko mota ko wasu kaya a aza su, mutum ya tallata, ga mai kayan ya baka ka tallata, ga abin da ya baka kai ma ka ƙara shi, kuma kai ma akwai wanda za ka ba ya tallata shi ma ya ƙara, kuma alhali ba cikin ƙasa ba ne ba, duk ba matsala inda akwai kayan. Ba wai sai na zo na ce ina so ba sannan in ta neman sa, dama akwai su. Ina da adiresin mutumin da ke da kayan wanda ya sani in tallata. Duk lokacin da na samu wanda za a yi saye, kayan suna nan, babu matsala, da siffarsu da komi. Sharaɗi dai zamanto yadda ka tallata ma mutum ya ga abin haka nan. In kaya ne, in takalma ne, in mota ce, in motuna ne, in ma mene ne, ya zamanto yadda ka ɗora su ɗin nan haka suke, babu matsala. Yadda ya baka kai da ma wahala za kai a dole, kai ma sai ka kai ma kasuwa ce, talla ya baka kai ma sai ka ƙara, kai ma ka ba wani talla shi ma ya ƙara akan abin da ka ba shi, haka babu wani abu, duk karuwa ce da juna. Sharaɗi dai ya zamanto abin yadda aka gwada mutane haka yake, kuma akwai shi, akwai ya ƙasa, ba wai sai an ɗauko kuɗi an ba da ba kuma a yi ta bige-bige ba, a yi ta kame-kame. Da dama baka san akwai kayan ba kake tallata, a'a, ya zama dama suna nan ƙasa, duk lokaci ko nawa ake so akwai. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan ce Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce tsoho ne ke gare su, to tsohon ya kai wajen shekara 80. To wani lokaci in ya zo sallah, to cikin sallah sai a ɗora karatu kuma ya ta yin dumu a cikin sallah, kuma ba tare da ya kiyaye kallon alƙibla ba. To shine suke bar addu'a ga malam kuma da shawarwari.
Ya ci gaba da sallar shi mana. Tsoho ne ya tsoho sosai, ya kai shekara 80, to yana zuwa masallaci haka game da sallar da yake yi, ma'ana ana sallar shi sai zan yi kallon wani wuri, ba matsala, cikin ɗimuwa ce, ko an maido shi juyawa zai, sai ku bar shi haka nan ya ta sallar shi, Allah ya ba shi ladan shi. Kuma sai a yi ta addu'a Allah ya sa ya ƙare lahiya.
Amin.
Shi tsuwa ba a ce Allah ya ba shi lahiya tsuwa.
Gaskiya.
Kaga sai dai a ce Allah subhanahu wataala ya sa a ƙare lahiya, da aka faro haka zo ba a bar ibada ba. Yanzu wani tsohon ai inda ake goge yake ta ya nema ya zanna.
Gaskiya wannan feme ba.
Ai ta goga mai zunubin shi.
Haka ne. Haka ne.
Ka gani shi ya zo masallaci. Kaga har yanzu san Allah da san addini yana nan cikin ran shi. Allah ya taimaka. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce sadaka ce da kuɗi waɗanda suke akwai halak ciki akwai haram. Me ya matsayin wannan sadaka?
Sadaka yi?
Eh, sadaka da kuɗin da cikin kuɗi ne akwai kuɗin halaka cikinsu akwai kuɗin haram. Me ya matsayin wannan sadaka?
Yana tambaya sadaka da kuɗin da a cikinsa akwai halal akwai haram. Na halal sadaka ta yi, na haram kuma babu lada. Misali mutum yana iya zama yana da dukiya kala biyu, mai ruwa biyu, mahaukaciyar dukiya ke. Akwai haram akwai halal.
Gaskiya.
Don ce ruwa biyu ba hauka kenan ba.
Ba mutum yana da a iya samun haka, ka faro kasuwancin ka da abu mai kyau, daga baya kuma ka shiga wata harƙalla da ba ta da kyau. Wannan yana nan ana yi mai kyau, wannan ma yana nan, kaga nan halal ne, nan haram. To nan mai kyau ne, duk wanda ka ba nan wurin lahiya launi, duk wanda ka ba nan ya shiga uku. Ma'ana duk abin da ka ba da nan kana da lada, abin da ka ba da nan kuma baka da lada. Allah ya kiyaye. To kenan dai haka nan ne. Bangaren mai ladan, ɓangaren mai halaliya akwai lada, ɓangaren wadda ba ta da halaliya kuma akwai zunubi, babu lada a cikin ta. Na'am.
Sai tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, idan na yi wani aiki haka na alkhairi ko kamar ziyarar dangi ko wani aiki dai wanda yake na ibada ne, sai in ɗora jin daɗi gare na, to me matsayin wannan jin daɗin da nake yi?
Ya ce wani lokacin ya yi aikin ibada ko ziyarar dangi ko sadar da zumunci, sai zan ki jin daɗi gare shi. Ko menene hukuncin wannan jin daɗin? Abu ne mai kyau. Dama haka ake son ka yi ibada ka ji daɗi.
Gaskiya.
Ka ji daɗi ka yi ibada, ba ka ji haushi ba. In ka yi ibada kana jin haushi, ai ka lalace. Amma ka yi ibada kana jin daɗi, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, ba tare da ka zan giji cewa wannan ibada ba shikenan ladar da za a ba da duka sai ka ci ta ba. A'a, kana jin daɗi ka sauke nauyi, kuma kana tsoron Allah ya sa dai ka yi ta daidai. Haka ake so. Abu ne mai kyau mutum ya ibada kuma ya ji daɗi gare shi. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, ko idan mutum ya wuce shekara 25 zai iya haddace Alkur'ani mai girma?
Wa idan mutum ya wuce shekara 25 yana yi haddace Alkur'ani mai girma, me zai hana wa? 25 ba farkon shekaru ba ne. 25 ai yanzu kake ɗan yanka sharaf.
Gaskiya.
Yanzu ne ma za ka yi harda, saboda yanzu kanka ya yi kwari, kanka yana iya bambancewa har da ta karanta, ta ƙurciya, ta yarinta, mutum bai ma san abin da ya hardace ba.
Haka ne, kawai yi ne yake.
Bi da yake bai san ma me yake harda, amma yanzu kana iya bambancewa, kuma kana iya gane ina kake da rauni, ina kake da ƙarfi. Yanzu ma take. Ai tun daga nan har zuwa 40 duk kana iya kai, har 50 daga niyya ne. Niyya ba ta garago. In kana da niyya kowane lokaci. Na ga mutunan da Sudan, malaminmu, cikin malamanmu ne, sai da ya sauka daga aiki, sai da ya ritaya, ya bar aikin gwamnati, sannan ya zo ya harda.
Allahu akbar.
Kuma ya hardace. Kuma ya hardace Qur'ani da kirawoyi guda 10.
Masha Allah.
Ba ma kira'a guda ba, ba riwaya ɗaya ba, ma kirawoyi. Ya zama cikin malamai ma masu koyar da kirawoyin.
Allahu akbar.
Saboda yadda ya tsuwa, in yana mama karatu gengedi yake, ya tsuwa. Sai muna yi muna ɗan daddaba. Ya gaji. Saboda sai da ya sauka daga aiki ya fara harka. Kuma ya ga cikin malamai masu koyawa. Kirawoyi 10 da ya iya su. In ya gani, saboda ni kadai ne dan Afirka cikin aji. Ni kadai ne, duk Larabawa ne, 'yan Sudan ne, ni kadai ne. In ya gamu da ni cikin jami'a, cikin hili, sai ta mana zikiri ga la ilaha illallah. Ina magana zai ce a ƙasar ku haka kuke, kuna zikiri. Har muka raba haka, ban san ko yana da rai yanzu ko ya rasu. Kawai na ya gani ko cikin abokai na gani zai ta mana zikiri. Na'am.
Shine ce ina bara addu'a, malam, ina bara addu'a Allah sa ya samu har da mai kwari kamar taku.
Allah ya ba mu har da gaba ɗaya. Qur'ani so yake ka bauta mashi. So yake cikin baka da lokacin karatun shi kawai, kai tai. Sai ya zanna maka. Kai tai kawai. Dare da rana kai tai. Da ka sauka ka dawo, da ka sauka ka dawo, da ka sauka ka dawo, ba ranar bari. Amma an ka samu ranar yi da ranar bari to shi ma sai ya barka. Na'am.
Sai wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, muna son a mu ƙarin bayani dangance da wani application ne yanzu da ya shigo, wanda shi wannan application ɗin sunan shi TBwa, Ya ce idan za a cewa ka sa jika 90, 19 kenan, jika 19. Idan ka sa ka kalli bidiyo 15, to duk za a baka, kullum za a baka jika 3. Shine ke sa ai bayani kan wannan application.
Ka sa jika 19.
Jika 19. In ka kalli bidiyo 15 sai a baka jika 3. In ka kalli bidiyo 15 sai a baka jika 3.
Wai wani application ne wanda ya shigo sai a ce ka tura jika 19, in ka kalli bidiyo 15 za a baka jika 3. Kowace irin bidiyo, ko ta ƙwarai ko ta banza.
Tunda ba bambanci ne.
Ko ma dai ta ƙwarai ce bai kamata ba. Domin babu wata manufa a ciki, ba sai ba saidawa a ciki. Ba kamata ya ce in ka tura wannan kuɗin za a baka wata mega ce mai yawa, kenan ka gama da su. Amma a ce ka tura wannan kuɗin kuma mega ka da banza kai kuma ka zangi mi kana kallo ana baka wannan jikka, ga caca ce ake yi. Kenan da irin waɗannan abubuwa ne na caca na wayo da dabara da ake ma mutane. Ya kamata mutane waɗannan abubuwa su bar su, ba su da kyawu ko kaɗan, ba alheri ba ne gare su. Na'am.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Ya ce malam, tsoho ne ke gare mu, bai da lahiya tun kafin azumi, kuma har yanzu azumi ya shigo bai samu lahiya ba. To ciyarwa zame ko jira zame? In kuma ciyarwa zame, menene kamata mu ciyar?
Ya ce tsoho ke gare su baya da lafiya ko?
Bai da lahiya tun kafin azumi.
Tun kayan azumi baya lahiya, to kuma yanzu ga azumi ya shigo kuma dai baya da lahiya. Ya danganci tsoho, in tsoho ne irin wanda ya riga ya tsufa, tsohon ma shi kanshi ciwo ne, ballantana rashin lahiyar da ke tare da shi. In kuma tsoho ne wanda bai tsoho ba, yana iya samun lahiya, kuma ya samu lahiya yana iya azumi, sai a jira ya samu lahiya. In ba ya warkewa, ciwo ne wanda ba a warkewa, to shikenan sai a ta mai ciyarwa kullum. Kullum a yi ta ciyar da abincin mutum ɗaya har azumi ya ƙare. Shikenan kawai.
To shi kenan. Tabi din magana ko amsa. Ya ce in ciyarwa zame, muna da buhun shinkafa guda, ya ne za mu ciyarwa?
Ya isa. Ya ce in ciyarwa za a yi, suna da buhun shinkafa guda, ya za a yi? Ya isa. Kullum sai ku hidda abincin mutum guda ku ba da. Fidiyatun ta'amu miskina Allah ya ce. A ba da abincin mutum mabukaci guda ɗaya. A azumi ya ƙare kenan, kaga kwana 30 ne. Rabin kilo kilo. Kusan buhun shinkafa masu yi yawa.
Kilo 50.
Tunda rabin kilo sai ya kai guda 50. Shi kuma guda 30 ake so ko ba ɗaya. Kuma rabin kilo ya ishi mutum ko?
Ya ishe mutum gaskiya.
Ya ishe ka sahur, ya ishe ka guda baki. Koko? Ko da ke ya danganci wani sai ya canya rabin kilon gaba ɗaya. Amma dai ba su da yawa.
Yan kaɗan ne gaskiya.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce shi ne ke tashi ya waye gari da janaba. To idan ya tashi ya waye gari da janaba wani lokaci, ya ce sai ya wanke daidai inda ke da janaba, sai ya alwala, sai ta yi masallaci ya yi sallah.
Subhanallah.
Wani lokaci kuma sai ya kwance shi ma ya tahiya, sai gari ya waye akan ya yi wanka sai ya je ya yi sallah. To shi ne ke
Kuskure ne wannan, bai da kyau. Ya ce wani lokaci yana waye gari da janaba, in ya tashi sai ya wanke daidai inda janaba ta same shi, sai ya arwala ya tafi masallaci ya sallah. Kaga baya da sallah. Kuma Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kuna da janaba to ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka tun daga kwankwaman kanka har zuwa daga diganka. Za ka wanke ko ina, wanka za ka. Wanka wanda manzo Allah ya koyar da yadda ake shi. Ya ce wani lokaci kuma sai dukunkune ya ki ta yi amma masallacin sai gari ya waye, sannan ya yi wanka ya yi sallah, ya wallahi ya sallah. To duk kuskure ne. Bai kamata kana jin ana sallah ba ka ki tashi. In ba ka da ruwan wanka, ana sanyi, ba ka da ruwan da za ka ɗumamawa ka yi wanka da su, sai ka yi taimama ka je masallaci. Tun da dai ba ka da hanya, ba gidanku kake ba, tana yiwa cikin ko abin nan ɗakin ko gida ne kake. Kaga ba ka da wannan dama, ba ka da wani resho wanda za ka aza ruwa ka dafa, duk ba ka da. Dole dai sai mi? Dole dai sai dai a yi taimama, sai ka yi taimama ka taimama masallaci. Amma ka bar wanki janaba daidai wurinta ka je masallaci ba ya da kyau wannan. Wa janaba ana wanke ta daidai wurinta ne don mutum ya ci gaba da kwana ya ji daɗi. Ka zama ka tsarkake wannan daidai wurin ƙazamta.
Amma janaba da zaran ta hito daga jikinka, to tun daga kwakwalwarka ce, tun daga gashin kanka har zuwa daga daganka duk janaba ce. To amma dai ita kazamtar zahira wadda ta hito ka wanke ta, to saura kuma wadda ba zahira boyayya tana nan ko ina ga jikinka. Manzo Allah ya ce inna tata kulli sha'ratin janabatan, janaba tana tabbata ƙarƙashin kowane gashi na jikin mutum. Idan kaga ladabi ne aka so ka wanke daidai ka zamtar ta kawai don ka koma ka yi kwana. Amma in lokacin ibada ne, to ba ita ake wankewa ba, jiki ake wankewa da ita gaba ɗaya, sai a ta yi ibada. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu
Allah ya kara mala lafiya da nisan kwana. Ya ce ina son a sanar da mu, a sanar da ni addu'a wadda ta tabbata ga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shan ruwa, wadda take ingantatta.
Wadda take
Ingantatta.
Ga suna addu'o'i da yawa. Ya ce a sanar da shi addu'a da ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta shan ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga zahabar zama'u wabtallati al-uruq Thabata al-ajru Insha Allah.
Thabata al-ajr. Insha Allah.
Zahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ga addu'a nan, dan ka sha ruwa sai kai wannan addu'a, shikenan tayi, ya inganta daga annabi. Na'am.
Sai ce yana bara addu'a ga malam da ƴan uwa musulmi bisa kan wata buƙatar shi.
To.
Sai wannan kuma yake cewa malam, ina fama da ciwon ido wata da watanni, ina bara addu'a zuwa gare ku ga ƴan uwa musulmi, Allah ya bani lafiya.
Shi kenan ku sun yi lokaci.
Shikenan.
To akwai bayan Allah da suke bara addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya biya musu buƙata. Wani ba Allah da yake a bara addu'a saboda ciwon ido da ya sha mai kai, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Dukkan marasa lafiyan musulmi Allah ya ba su lafiya. Su lafiya Allah ya kara musu lafiya. Mariga Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa su huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin.
Ka rufa mana asiri ya Allah. Allah ka ba mu kaka hana mu ya Allah. Ka raba mu da talauci da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah.
Amin.
Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ka hada kanmu ya Allah. Ka raba mu da rabuwar kai ya Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da keta da bakin ciki ya Allah. Ka raba mu da hasada da kyashi tsakanin mu ya Allah.
Amin.
Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka raba su da mugayen halaye da dabi'u mugaye ya Allah. Allah muna roƙonka ka ƙara ma musulunci ɗaukaka ya Allah. Ka ƙara musulunci girma ya Allah.
Amin.
Wannan fada da ake tsakanin Amerika da Iran, Allah ka ba musulunci cin nasara ya Allah. Allah ka ba musulunci cin nasara ya Allah.
Amin.
Allah ka daga musulunci akan kafirai ya Allah.
Amin.
Ka daga musulmi akan kafirai ya Allah.
Amin.
Allah ka sa ƙarshen kafirci ne yazo ya Allah.
Amin. Amin.
Allah ka sa ƙarshen kafirci da kafirai yazo ya Allah. Allah ka sa ci gaban musulunci ne da musulmi yazo ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'i mu ya Allah.
Amin.
Albarkacin wannan ibada ta azumi da muke ya Allah. Allah wani azumi da zamu kaiwa na 16, Allah ka sanya shi cikin sikelin kyawun ayyukan mu ya Allah. Allah ka sa mu kai shi lafiya ya Allah.
Amin.
Laifukan da muka yi a cikin shi ya Allah, Allah subhanahu wataala ka yafe mana ya Allah.
Amin.
Ka mana gafara su ya Allah.
Amin.
Allah ka shahi mana hawayen mu. Biya mana bukatun mu ya Allah.
Amin.
Karatun da muke zanna muna saurara, Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير. Allah karɓa mu.